Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Barkanmu da safiyar yau Litinin, kuma barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga takaitattun labaran duniyan. Hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce mutum takwas ne suka rasu ranar Lahadi washegarin Kirsimeti sakamakon cutar corona. Rahotanni daga jihar Zamfara a arewacin Najeriya na cewa mahara sun sace sama da mata 20 biyo bayan jerin hare-haren da suka kai a ƙauyuka 15 da ke yankin babban birnin jihar Gusau. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Bello Goronyo, ya ce jam'iyyar za ta ci gaba da riƙe madafun iko a shekarar 2023. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, Rasha ta sanar da janye dakarunta 10,000 daga iyakar Ukraine. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce daga yanzu duk matan da za su yi wata doguwar tafiya ba za a bari su hau mota ba sai suna da rakiyar muharramansu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labarin nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.